To idan mutum ya yi mafarki, mafarki mun ce ko dai ya zamo kala biyu, ko mummuna ko kyakkyawa. To idan ya zamanto mutum ya yi mafarki wanda yake mai kyawu, to abin da ake so shine mutum ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan mafarkin da ya gani, kuma zai iya ba da labarinsa ga wanda ya yadda da shi, ya aminta da shi, wanda yake ganin cewa lallai wannan masoyinsa ne, wannan mai ƙaunarsa ne. Da haka za ka iya, wancan na yi mafarki wallahi na je aikin haji, ke da ki taya ni da addu'a Allah ya tabbatar. Kin san cewa mai ƙaunar ki ce za ta taya ki addu'ar da gaske cewa akan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar miki da wannan. Amma in kika yi mummunan mafarki, to abin da yake daga gare ki shine na farko shine zaki isti'aza, ma'ana zaki nemi tsaron Allah Maɗaukakin Sarki daga shedan, domin galibi mummunan mafarki daga shedan yake. In kika farka kin yi mummunan mafarki, sai ki isti'aza, ki tofa a ɓangaren ki na hagu so uku, sannan kar ki ba da labarin mummunan mafarki sai ya zamo ba yanda za a yi, makurar kurewar lalura, sannan za ki iya faɗa. Amma kar ki ba da labari shine asali. Sannan in da kina wannan ɓangaren kika yi mummunan mafarki, sai ki juya sai ki koma wannan ɓangaren. Idan kuma kina da dama ma kika yi mummunan mafarki kika tashi kin yi waɗannan abubuwa, sai ki tashi ki sallah, kamar yadda duka waɗannan matakai da malamai suke faɗa. Akwai hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke ba.